Magana tsaro ta wuce wasa. In za ku yi siyasa ku can ku ta ku yi siyasa ku, amma don Allah don Annabi ku daina sanya mun baki ga magana tsaro. Mu muna bin abubuwan nan ne yanda talakawa mu za su samu zama lahiya. Amma in aka burkuta abun nan, ko zaɓen da kuke tunani za a zo a yin dama haka kuke so, ku kuna so ku ga lokacin zaɓe ya zo ta burkuce. Mun sha baka azaba. Mace za ta taho da daddare ƙarfe 5 ta gama abinci, ta ja 'ya'ya ta shiga cikin daji, ruwan sama an yi su, ta shiga cikin masara ko dawa ko gero, ruwan nan na ɗigo mata. In yau ta haihu haka za ta je ta kwanta da jaririn. Ba a tunanin maciji, ba a tunanin wani abu, a nan za a yi, ba za a kuma dawo ba sai sahiya ta yi tangaram kana a dawo cikin gida. Daga yin wannan abun wai mutane don rashin adalci sai su hito suna magana wai kan wannan abun, saboda su abun bai taɓa shahar su ba, ban san yadda ake ba, shi yasa suke so su shiga kamar a maida abun siyasa, a zo a jawo mamu wata rigimar da ba gaira ba dalili. Tunda yana ai rigima ce ba gaira ba dalili. Ko in su ba su da ilimi ko ba su da, su taiga malaman su su karanta masu tun daga farko wanda tarihin sasancin ya zo da irin abubuwan da aka yi na alkawali, kana kuma su faɗi wannan abun wanda mu muke nema a taimake mu a yi domin mu samu zaman lafiya, su auna su gani shi me aibin abun. Kuma su mutanen ba su da haƙƙi ga dukkan su kada yake da dukkan, ko kuma dukkan kuɗin su kada yake riƙe.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da kowa daidai wannan lokacin tare da shugaban kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar Kurfi, wato Honorable Ɗayyabu Abba, inda za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa da suka shafi al'amuran tsaro a ƙaramar hukumar Kurfi da ma jihar Katsina baki ɗaya. Honorable, barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokacin.
Yawwa, barka ka dai.
So masu kallo da bibiyar mu yau sun ganka a inda za mu tattauna da kai a wannan kafa tamu ta Mobile Media Crew. A daidai wannan lokacin za su ce yau za a tattauna batutuwa da suka shafi al'amuran tsaro. So mu tsunduma cikin tattaunawar tamu tun bayan samun zaman lafiya, za a ce, ko sasanci da aka yi a ƙaramar hukumar Kurfi, a matsayinka na shugaban kwamitin tsaro, wani alfanu hakan ya kawo muku?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan magana kuma na ji daɗinta, kuma ko da ba ko tattaki kuka neman ba, ina tabbatar maka dama abin ya kawo ni wuya, ina so in zo in same ku mu yi bayani kan wasu abubuwa da ke zuwa suna dawowa na wa'annan abubuwa, saboda rashin adalcin wasu mutane, ko kuma suna neman su ɗauki siyasa a sa ta cikin tsaro, wanda wannan abun ba zai haifa mu ɗa mai ido ba idan dai kana kishin talaka. Ni kamar misali, kamar yadda ka zo Kurfi, zan baka ɗan gajeren tarihin mu yadda muka yi sasanci da mutanenmu Fulanin daji, saboda yanzu ba yanda za a yi ka kira su ɓarayi ko bandit ko makamanta wannan idan ka yarda da Allah kuma ka san musulunci, saboda daga ranar da mutum ya maka rantsuwa cewa ya aje makamman shi ya bari, to za ka ɗauke shi kamar kowa. So saboda haka mu a haka muka ɗauke su Fulani na daji makiyaya. A mu lokacin da aka zo aka yi sasancin Safana local government, a nan wurin wa'annan mutanen suka nemi cewa da Allah a yi ma Kurfi magana ta shigo ta yi ta, suna da buƙatar da Allah a yi sasanci tare da su. A lokacin da aka kira mu ake gaya mu, ni ina shugabantar wannan kwamiti na tsaro, na je na samu shi uban ƙasa hakimi, na yi magana da shi, mun yi ga magana, mun zo ga gwamnati, ita local government kenan, mun yi magana da ita, ce to wannan abu mu ba mu isa mu zo mu zartar da wani abu ba, talakawa muke shugabanta, haƙƙin su ne mu kare su. Saboda haka dole a koma can ƙasa a tambayo mutane idan talakawa in suna da buƙatar yin wannan abu. A nan hakimi ya kira magadan shi guda 12 a nan falon shi a gidan shi muka zanna, suka ce dukkansu su sun goyi baya, dama suna ta magana tunda suka ji an ce ana so a yi saɓara nan, suna so su sasanci da Kurfi, suke cewa dama su tsakani ga Allah dama shirye suke da ai wannan sasancin. Still ba abin gaba, aka ƙara ba da dama aka ce a je a kira masu unguwanni wa'anda ke ƙasa, Tare da talakawan. Kuma suka fidda rana suka tara mamu su duka. Muna da kau mai unguwa kusan 160 da wani abu wanda muke da shi. Ina tunanin A ƙaramar hukumar Kurfi.
A ƙaramar hukumar Kurfi.
Ina tunanin ma yanzu daga bayan nan sun kusa 200. So aka zo aka zanna, suka yi aminta, muka ce to in kun yadda za a yi sasanci, abinda muke so mu fara gani, barayin nan dai duka yan an san su, daga 'ya'ya sai kannai sai wasu abin ga. To ku je ku gwada mamu lalle kun yadda, ku ga ku hiddo mamu, tun da bamu da abin ga base na barayin a cikin Kurfi Local Government, duk daga yankin Safana suke shigo mamu. To ku gaya mamu mu namu 'ya'yanmu wa'anda suka bi su suke wannan harkar, za mu iya samun nawa? Kowane mai unguwa sai da ya zo ya je hiddo mamu mutanen da ke wannan cikin daji nashi na yankin shi na mai unguwar shi. Kana kallon wasa, sai gashi da tara mun samu sama da mutum 100 da wani abu wanda ke daji, haifaffen Kurfi, Kurfi Local Government. Matasan da suka bi can dajin suke ta'annacin da su ake zuwa ana yi da su. Saboda mu abin da ya ƙara ɗaure mu kai tun a lokacin, za ka ga mutum ya za a iya taho wai ya shigo gidanka, mutumin daji, kuma ya zo ya gwada ɗakinka. Ko kuma in aka taho, misali an taho za a kama wani, in aka kama Aliyu sai su ce a'a, wannan Aliyu ne ba shi ba, Kabir za ku kama. Kaga dole da 'yan nan ake tahowa a zo a yi. So saboda haka muka gamsu da wannan abin ga muka ga to me ya kamata a yi, mu zo a yarjejeniya tare da su, mu nema daga ministry mu ji idan sun ba mu hali a zo a yi. Mun tambaya, an tabbatar mu da cewa to a wannan ba za su, gwamnatin jiha ba za ta yi sasanci da ɓarawo ba.
To amma ku ne kuka nemi su Fulanin dajin da ku yi sasancin da su ko
Su ina gaya maka, da aka yi sasanci na Safana shine suka ce suna da buƙata ita ma Kurfi dan Allah dan Annabi ta zo a yi sasancin. To shine wajen wannan abin ga cewa a zo a yi sasancin shine muka bi wannan doguwar hanya wanda har ta kai ga talaka ƙasa, mai unguwa ya tantamna da talakawan shi har ta kai ga hakimi. To kana aka yadda aka yi wannan yarjejeniya ta wannan sasanci. Kuma ranar da Allah Ubangiji ya kai ga wannan abin ga ita ministry ta ce ba su abin ga, na farko dai ba su yadda a yi sasanci da ɓarawo ba. Idan su suka nema to za su iya, tunda su wanda ya ce ya aje makami ya dawo, ai kaga shi ma mutum ne daidai da kowa. So saboda haka sai da wannan yarjejeniya, sai da wannan kuma duka aka cika conditions ɗin nan wanda aka ba da. Sun aminta mun yarjejeniya da su, sun aminta cewa ba za su ƙara shigowa da bindiga ba. Mun yarjejeniya da su mu ƙara gani da idanunmu cewa to tun da yanzu an yi wannan, mun fara zama tare da ku na magana sasanci, to kada a ƙara je mamu yankuna. Kuma suka cika mamu wannan alƙawalin. Muka yi magana da su, muka ce to mutanenmu da ke hannunku, muna da mutum 42 a hannunsu, muka ce mutanenmu na Kurfi da ke hannunku, suka ce za su bamu. Muka ce to iyaka magana, ba mu son kowa ya hauro mamu da bindiga a yankinmu. Suka ce ba za su yi ba, za su aji. Suka ce su kuma suna so a taimaka musu da akwai makarantu wanda muka rufe, saboda a lokacin gwamnati tarihi makarantar ko wance local government tarihi makarantar, saboda gudun malami ya je a ɗaukai tun da cikin daji take. So aka yi alkawali za a buɗe musu wannan, za a buɗe musu asibitoci duka, za a yi musu dam da ruwa kamar in sun nema, kamar yadda suka nema duka aka yi wannan abin ga. To kaga abinda mutane suka kasa fahimta, idan har mutum zai zo ya a yi wannan yarjejeniya da shi, kuma muna yin wannan yarjejeniya da shi, daga lokacin da muka taho muka yi yarjejeniyar da su, aka kaddama aka yi, suka yadda, muka yadda, aka yi wannan yarjejeniya, ina tabbatar maka har ga Allah ba a kwana 7 ba dukka wannan mutum 42 sai da suka ba musu, ba ko kwabo.
Amma Honorable Ɗayyabu, akwai batun da mutane ke cewar ana ɗaukar kuɗin ƙaramar hukuma, wanda kusan mutane na kallon cewa kaman rabin kuɗin ƙaramar hukumar ma ne ake ɗauka ana ba wa mutanen domin ganin An samu fahimtar juna da su.
To, alhamdulillah, na ji daɗin ita ma wannan tambayar da kai min. To, kamar ni Kurfi inda na sani, billahi azim, billahi azim, billahi azim, musulmi ne ni. Duka wa'anda aka ba da, ni na tahi, ni na je da mota ta Hilux, na je hattawanka tsaskiya, na anso wasu, na dawo, na shiga wajen cika, na anso wasu. Billahi azim ba a ba da ko kwabo ba. Labari ne.
Kawai batu ne na siyasa.
Yawwa. 'Yan siyasa ne suke shiga domin su kawo ɓatanci na wannan abun, saboda idan ka kalli wannan gwamnatin, baka da wata hanya inda zaka soke ta in ba ka biyo ta wannan sharrin ba, inda shi ka san da an magana tsaro kowa buɗe idon shi yake ya kalla. To kuma kowannan sai ko hasidin iza hasada ne, mutum bai cewa gwamnatin jihar Katsina ta sa hannunta ga wannan sasanci ko ta yi abin. Babu sisi na wani ciyaman wanda aka ce an ba da domin wai a zanna lahiya da su ko a anso masu ko a masu wani abu.
To ku ya zuwa yanzu da aka yi wannan sasanci wanda kusan har an so wasu mutane, wani alfanu ku kuka gani a matsayin ku na 'yan
To, assalamu alaikum. To ka tsaya ka kalli abun, ko kuma ku da ke jarida ku kalla ku gani, a lokacin da mutanenmu ba su bacci, duk yaro ɗan shekara 3 zuwa 4, wallahi a waje aka yi cikin shi, a waje aka haifai, a cikin masara ko gero a nan yake rayuwar shi, bai taɓa sanin ya kwanta cikin ɗaki ba ya bacci. Mu da ke can ƙauyukan nan. So kawai mutane, ka san komai akwai son zuciya na jama'a. Daga abu idan bai shahe ka ba, ko baka taɓa experience abin ba, ko baka shiga cikin matsalar ba, to baka ɗaukar ta matsala. Mun sha baka azaba. Mace za ta taho da daddare ƙarfe 5 ta gama abinci, ta ja 'ya'ya ta shiga cikin daji, ruwan sama an yi su, ta shiga cikin masara ko dawa ko gero, ruwan nan na ɗigo mata. In yau ta haihu haka za ta je ta kwanta da jaririn. Ba a tunanin maciji, ba a tunanin wani abu, a nan za a yi, ba za a kuma dawo ba sai sahiya ta yi tangaram kana a dawo cikin gida. Wani irin alhaki ne wanda shugabanni ke ɗauka a cikin irin wannan yanayin wanda ake ciki? A wannan abun idan ka kalle shi, ni misali zan baka, ina magidanci, ina da mata ɗaya ko biyu. Yanzu misali ina da yarinya wadda ta kai ga shekarunta na budurci, mangariba ta yi, ni na tahi wani wuri kwana, matata ban san inda za ta kwana ba, ɗiyata ban san inda za ta kwana ba. Tsakaninka ga Allah, ga wannan abin kaɗai abin mutane bisa shi ne kake tunani? Tsakaninka ga Allah, ɗiyarka baliga budurwa, an sa mata rana ko ba a sa mata ba, ta kai mizanin aure, da ƙarfe 5 ta yi zuwa 6 baka san inda za ta kwana ba. Kai da ka taho ka aka baka mata, ka ce za ka kare haƙƙin Allah, mangariba ta yi baka san inda ta kwana ba, kai bata san inda ka kwana ba. Ɗakin wata ka tahi, ita wajen wani ta tahi, duk ba wanda ya sani. Wanda a tsarin addini na musulunci ba haka aka ba da sharuɗa na auren ba, amma necessity dole ta sa gashi an keta abin gan addinin ana yi. To wa'anda ke cikin wannan rayuwa, ina za ka yi tunanin cewa a sun zo sun nemi wa'ancan wa'anda ke gana masu wannan azaba, sun zo sun nemi sasanci, kuma su ce wai su alkatakarwan ba za su so sasanci ba? Ai ka san ƙarya ne. Dole talaka ya gamsu cewa ya zo ya wannan sasancin. Kuma daga ranar da aka yi sasancin nan, ga munan ga dutsen ma nan ga babu wanda bai ci gaba da kwanan gidan shi ba.
Hankali kwance.
Kowa yana kwana gidan shi hankalin shi kwance, ba halbe halbe, wasu sun sawo dabbobinsu sun maido, baka da wani abu na tashin hankali yanzu. Amma da saboda ƙarhin abin gansu wa'anda suke da suna abin za su shigo cikin gida, mai gida bai kai ga hita bai ruga da gudu ya faɗa ƙalƙashin gado. Bafulatani bandit ya zo ya hau gado ya amfani da matar shi, shi yana ƙalƙashi yana ji. Wani bala'i ya yi wannan wanda muka gani? Yo ai mu yanzu wannan yan aljanna ne. In banda san zuciya, yo ni yanzu ko cewa aka yi in yi abu, yo gashi muna hidda abubuwan mu, muna sadaka, muna addu'o'i masallaci, muna menene, Allah ka dawo mu da wannan zaman lafiya.
To amma ya kuka ji da irin batutuwan da mutane suke yi, musamman 'yan jam'iyyun adawa da suke ƙaryata shi wannan zaman lafiyar naku?
To wannan ai za ka gani ka ce 'yan jam'iyyun adawa ko kuma ƙila ma wa'anda dai ba su ƙamna a zanna lahiya. Yanzu misali zan baka. Ai ana cewa ba ita rayuwa ko kyauta ta san abin ganda take, kuma kowa ya san mai bashi, kuma ita kyauta takan so ramuwa inda hali.
Ƙwarai kam.
Wannan maganar da na ga sun ɗauka suna ta yi, na ga caption a jarida cewa wai ana magana cewa wai jihar Katsina za ta sako bandit guda 70 ko da 70, wai za ta sako bandit 70. To mu yi magana ta tsakani ga Allah, a koma ga addini, a hidda siyasa, a hidda komi. Kai ɗan jarida ne, jihar Katsina kake. Front line namu aƙalla muna da local government wajen guda 11 yanzu ko 12 wa'anda suka yi sasanci. Ka bincika ka ji, zan gaya maka, na baka dama kuma ka koma ka bincika ka ji. Wa'anda bandit ɗin nan suka saka mamu ba ko kwabanmu suka sako su. Ina tabbatar maka har ga Allah sun yi mutum 1,200.
Ya zuwa yanzu.
Ya zuwa yanzu 1,200. Ka bincika ka tambayi wannan front line ɗin ka ji mutanen da aka saki a da. Ko kuɗi aka baka da ka bi Jibiya baka zuwa. Yanzu rabon Jibiya da wasu ba tare da wannan a zo a ce an tare, an fi wata 8. Kowa yana zanne lahiya yana yin harkar shi. Jibiya zuciyar Katsina ce. Amma sai da Jibiya ta zo babu magana wani wata kasuwa ko sana'a. To yanzu fi sabilillahi zan tambaye ka domin Allah a fidda duk magana siyasa. Shin su wa'anda aka sakan ma mutane mutum 1,000 da wani abu. Su wa'annan mutum 1,000 da wani abu tsakaninka ga Allah ba su da iyaye, ba su da dangi, ba su da kowa, ba su da komi. Kaga suna da su. Yanzu da aka sake su mutane ba su ji daɗi ba.
Sun ji daɗi.
To yanzu sabida Allah, ai ko kyauta ma ramuwa take so. To yanzu mu dan mutanen nan da suka nemi alfarma wurinmu shine aka juya abin da cewa wai mutane ne wai bandit masu bindiga wai jihar Katsina za ta anso. Duk wanda ke jihar Katsina ko sashen mu ya sani. Misali ina ta'addanci misali. Ni ina daji. Kai kana ƙanena ko babana ko ɗan uwana. Ka tafi cin kasuwar ka ba tsari ko ka tafi can haka kawai za a kama ka. Tunanin su wai ni in dawo a kama ni. Duk mutanen nan 70 wanda ake magana ina tabbatar maka har ga Allah baka da mutum 7 wanda yake ɓarawo wanda ya taɓa ɗaukar bindiga yayi. Duk daga an haɗu da su kasuwa an kama su, sai kuma mutanen da sharri ne aka yi masu a ce informa ne ko ana zargin tun da kai ɗan uwana ne zaka iya kiran waya. Zaka iya kiran waya ka ce ba a muna zargi da aka zo aka kwashe shanu wasu nan wurin, wallahi mun ga wane ya gitta yana waya. Duk da irin haka aka tara wa'annan abubuwa. Kuma yanzu ana magana
Kuke ka kan ba ma masu ta'addancin ba ne.
Ai ba masu ta'addanci ba ne. Ka san su yanzu ba duka suke masu ta'addanci ba. Su yanzu wa'anda aka yi sulhu da su, sulan mutum ɗaya sula shi wanda ke daji an kama mashi dangi suna iya kai 5 ko 6 saboda shi.
A matsayinku na shugabanni ta ɓangaren shi wannan sasancin, kuna kallon cewar waɗannan mutanen da aka kama a baya da zargin shi wannan ta'addanci, kuna kallon cewar idan gwamnati ta sake su ba laifi ba ne ba?
To ai kamar yadda na gaya maka cewa su yanzu da suka saki sama da 1,000 da wani abu, sai ya kasance kamar ni yanzu sun bani mutum 42. Ni na je da mota a ƙaramar hukumar Kurfi, ni na je da mota har can, ni na je na ɗauko su.
Ƙaramar hukumar Kurfi.
Yanzu sai suka ce mani suna da mutum 7 wanda suke so a yi. Mutum 7 nan duka an ka ɗauki wa'annan mutum 7 wa'anda na sani. Wannan an je ɗaurin aure. Aka bayan an yi ɗaurin aure da kwana 2 aka ce ai 'yan garin ne suka zo, so wan shekare an sace shanu wurin, saboda haka 'yan garin ne suka zo.
Su suka gaya ma barayi, su suka zo da barayi saboda sun ga shanu suka sa. Aka kawo su nan da angon da wanda ya shugabancin auren da wannan da aka tattaro su aka kawo su misali. Yau sai aka ce sai suka ce muna so mu ma a taimake mu da wa'annan mutane wa'anda aka kama kan basu ji basu gani ba.
A sako su.
A sako su. To mu ba mu da iko na mu iya cewa za mu hiddo masu su. To amma tun da sasanci ne kuma mun yi sasanci, kuma su duk alƙawalin da aka cika sun cika mu.
Wanda aka ɗauka.
Wanda suka ɗauka sun cika mu. Misali, ka ɗauki misali Jankare. Jankare yana ɗaya daga cikin babban ɗan ta'adda a jihar Katsina. Amma da aka zo aka yi sasanci, ya taru wasu ya an san masu waya. Duk kun sani nan ba midiyar da bata ɗau labarin ba. Su na dajin su suka taho suka kashe shi, suka ɗauki bindiga shi, suka ɗauki mai mashin. Saboda yaƙi compliant da sasancin da aka yi, suka kashe shi. Duk nan jihar Katsina sai ya zo wajen na uku ko na huɗu a girma ga wannan abun. Amma su da kansu suka zo suka kashe shi. Ka tambaya a Safana Local Government a Tsaskiya, wani ya kamo sa ya shigo da shi kasuwa, mai abin ya biyo sawu aka ce ɗauko shi akai. Nan take suka halbe ɓarayan da ya je ya ɗauko san, ya ce an gaya muku an bari an bari, ku kuna neman ku tona mu asiri. Duk kuma mutanen nan ba a ba su ko mutum guda ba har ya zuwa yanzu. Wajen yanzu wata nawa da yin sasanci? Ana magana akwai wa'anda ke da wata 8, Jibiya kusan shekara ta guda da yin sasanci. Akwai masu wata 6, akwai masu wata 7, akwai masu wata 2, akwai masu wata 1. Duk ba a cika masu alkawali ba. Sai yanzu an yi wannan wa'anda su ba tabbacin ai barayin an san inda suke. Ba su kamun ba ake bi ana kallon in aka kamo wa'annan cewa za a iya samun wa'ancan. Aka zo aka gwama su. Saboda ko a lokacin ai wasu na iya hitowa su ba da shaidar mutane su ce wa'annan mutanen kirki ne, amma saboda an taho da zahi cewa wannan rashin kwanciyar hankalin da kwana dajin ba wanda zai taho ya ce komin gaskiya ka in ana zargin ka da sata wani zai zo ya ce zai nemi belinka, wallahi ba shi.
Kuna kallon shi wannan mataki da gwamnatin jihar Katsina take ƙoƙarin ɗauka kusan abu ne wanda zai ƙara samar da zaman lafiya tsakanin su Fulanin dajin da al'ummar da ke wannan yankin.
Wallahi zai ƙara samun danƙon zumunci tsakanin, saboda duk sanda za su yi magana za su ce su sun cika alƙawali, su ba alƙawalin da aka cika musu. Sun cika alƙawali, su ba alƙawalin da suka cika musu. Su sun kasa fahimta, mu mutanenmu su suka ɗaure su ɗaure suke wani wuri, ko suna gana masu azaba, ko su ne masu miye, ko su ne masu miye, da suka gamsu da magana mu suka ɗauko abin mu suka bamu. Mu kuma wannan iyaka abin da muke bi kenan, sai mun yi rubutun mu nemi alfarma a yi mamu, a duba kuma laifukan da suka yi a yi mamu. To ni gani nake sakin wannan abun. To wai shin ma zan yi tambaya, shin su mutane Fulanin in na daji da abin ga, wai shi dukko bai da haƙi kansu? Ba su da haƙi kan dukko? Ba su da haƙi kan shi? Ai mutane su riƙa yin adalci ga abin nan, su riƙa yin adalci. Kuma mutanen nan ba kuɗi ake ba su ba, in kuma da kuɗi ake ɗauka ake ba su, shine duk yanda kake so ka taka su sai ka taka su. To mu muna kallon zaman lahiyar nan mun samu sauƙi, mutane sun dawo, mutanen da suka zo suka kama haya gidaje nan da muke gudowa mu zo nan wurin 250,000, 300,000 kuke bamu haya. Can wurin mutum yana zanne, shi zai yi ice ne, shi zai yi ruwan shi, shi zai yi komin shi. Yau ko kuɗin hayan mu ma ba su kare ba, mutanen mu da yawa sun koma gida saboda zaman lahiya. To daga yin wannan abun wai mutane don rashin adalci sai su hito suna magana wai kan wannan abun, saboda su abun bai taɓa shahar su ba, ban san yadda ake ba, shi yasa suke so su shiga kamar a maida abun siyasa, a zo a jawo mamu wata rigimar da ba gaira ba dalili. Tunda yana ai rigima ce ba gaira ba dalili. Ko in su ba su da ilimi ko ba su da, su taiga malaman su su karanta masu tun daga farko wanda tarihin sasancin ya zo da irin abubuwan da aka yi na alkawali, kana kuma su faɗi wannan abun wanda mu muke nema a taimake mu a yi domin mu samu zaman lafiya, su auna su gani shi me aibin abun. Kuma su mutanen ba su da haƙƙi ga dukkan su kada yake da dukkan, ko kuma dukkan kuɗin su kada yake riƙe.
Su wa'annan ba su da haƙi.
Honorable, daga ƙarshe daga mun ɗauki lokaci muna wannan tattaunawa, wani saƙo ke gare ka na ƙarshe ga al'ummar jihar Katsina?
To, assalamu alaikum. Tsakani ga Allah ni ina so in ba da shawara, duk abin da mutum zai yi, ya yi shi domin Allah. A fidda magana siyasa. Ita magana siyasa ba ta shigowa ga magana tsaro. Saboda mutane su fahimta ita tsaro rayuwar mutane ce. Ko gwamnan nan da ake kallo a AC ko a wani abu, na rantse da Allah akwai rigimar da za a tambara, billahi azim yana cikin AC ya riƙa zuwa. So shi magana tsaro ta wuce wasa. In za ku yi siyasa ku can ku ta ku yi siyasa ku, amma don Allah don Annabi ku daina sanya mun baki ga magana tsaro. Mu muna bin abubuwan nan ne yanda talakawa mu za su samu zama lahiya. Amma in aka burkuta abun nan, ko zaɓen da kuke tunani za a zo a yin dama haka kuke so, ku kuna so ku ga lokacin zaɓe a zo ta burkuce saboda wake zannarin wai. Ai an yi zaɓe na su dukkan 2015 wanda ya wuce. Akwai ward guda, a polling unit ward guda aka haɗa polling unit wajen guda shida ko bakwai a maido wurin su zo su yi zaɓe, saboda can polling unit ɗin nasu akwati bai kaiwa A wurin.
a wurin.
To ku haka kuke so kawai a zo a riƙa yi don zalunci? To don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, mu yanzu ka gan mu nan duk satin duniya sai mun sabke Alkur'ani. Kuma dukkan malamanmu dukkan su, wasu ma local government duk ƙarshen wata ita ma sai ta sabke Alkur'ani. Kana duk juma'ar duniya sai an sabke Alkur'ani. Mu wannan sasanci shine muke so, in dai dan mu ake yi, in dai dan talaka ake yi, to mu dai mun gamsu da wannan sasancin. Wallahi wanda duk ya nemi ya taɓa mamu wannan sasancin, to tsakani ga Allah mu bai yi mamu adalci ba, kuma tsakani ga Allah mu ba mu tare da shi.
To mun gode sosai. Masu kallo da bibiyar mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Honorable Ɗayyabu Abba, shugaban kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar Kurfi, inda ya yi fashin baki ko a ce ya yi ƙarin haske akan wasu batutuwa da ke ta yawo a kafafen sadarwa akan batutuwan sasanci da kuma batun da ake na gwamnatin jihar Katsina za ta yi afuwa ga wasu daga cikin mutanen da ake zargi da ta'addanci a jihar Katsina. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.